بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وقوتنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ba ta da iyaka, ba ta da adadi, wanda cikin ikonsa da iyawarsa da amincewarsa ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da muke haɗuwa don karanta wannan littafi wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, littafin da fi kowane littafi daraja, littafin da aka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin mu'jiza da wamamma har zuwa ranar ƙarshe. Kamar yadda muka sani, kafin zuwa Ramadan mun dakatar da karatu saboda samun damar gudanar da wasu ibadodi da wasu karance-karance daban a cikin wannan wata da ya gabata mai alfarma. Inda muka tsaya, in ban manta ba, mun ƙare babu hamzul mufrad. Imamu Shatibi, kamar yadda muka sani, ya yi magana akan alhamza, wato a cikin wannan littafi nasa, hamzatani min kalima, hamzatani min kalimataini, da ma ƙila thalathu hamazatin fi kalima, da kuma alhamzul mufrad, wanda duk mun riga mun yi bayani akan su, matsayin qurra'us sab'a akan waɗannan alhamzoji. Har yanzu dai bai gama magana akan alhamza ba, saboda me? Ita alhamza wato tana da muhimmancin gaske, saboda kasancewa ta harafi ne wanda yake na shidda, harafi ne kuma na jihar. Musan ga sifatul huruf, idan aka ce shidda ana nufin rashin fitar sauti wajen furuci da harafi saboda ƙarfin dogaro akan harafi din. Idan muka ce jiha, shi kuma rashin gudanar numfashi wajen faɗin harafi. Za a ga mafi yawa harfan shidda akwai inda suke samu su ɗan sheda. Idan ka ɗauki ajiri qatin baket, za a ga atta da kuma ainihin atta da alkaf suna da hams. Kaga wajen hamsu suna samu su ɗan sheda kaɗan. Sannan sauran waɗanda ba atta da ainihin alkaf ba, su ne harufan alƙala, su suna shaida wajen alƙala, don alƙala girgiza harafi take ya ɗan motsa. Alhamza ce kawai ba da cikin hamsu, ba cikin abin nan, ba da cikin alƙala, sai zan tana da ƙarfi. To sai malamai na ƙira'at aka yi wata hanya, kamar yadda da yake lahajoji na Larabawa, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, saboda ana son a yassare karantu Alqur'ani. Allah ce: "Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr." Alhamza idan aka bata a haka ba a fitan mata wannan ba, zai yi wahalar faɗinta ga wani wata lahaja ko wani harshe wajen karantawa. To nan ne shi yasa aka samu ibdali, aka samu tasiri, aka samu harful hamzi, aka samu isqati, aka samu naqal. Ina fatan mun fahimta. Wanda duk shine ake ta magana dai, an kawo ibdali ne dan sauƙaƙawa ga ita alhamza ɗin, dan sauƙa faɗinta. An kawo tasiri ne dan wannan, an kawo harful hamzi dan wannan, an kawo isqati ma don, an kawo naqal duk dan wannan, saboda ƙarfin da aka gare ta tana da wahala. To sai a kawo ta hanya wadda za a sauƙe mu mai karatu faɗinta. To daga cikin su shine yanzu wannan babi za mu tashi, babu naqli harakatil hamzati ila sakini qablaha. Wannan babi da Imamu Shatibi ya kawo shi mai zaman kansa, babi ne mai maganar naqal. Idan muka ce an naqlu ga Larabci, cirato abu ko ɗauke abu. Shi yasa za ga ana cewa sharikatun naqal ko kuma wizaratun naqal, transportation kamfani ko ma'aikata ta kula da ainihin wato zirga-zirga. Me ya za a yi zirga-zirga? Sai an ɗauko wani abu daga wani abu. Daga nan shi suke ce ma jawwal, wannan handset ake ce mai naqal.
Wato yana ɗauko magana daga wani wuri kai ta wani wuri, ɗauki abu daga wani wuri a mai da shi wani wuri. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa za ga a Saudiya akwai annaqal jama'i, wato kamfani ne wanda shi wannan ɗaukan mutane da yawa ya kai septico suna cikin annaqal jama'i. Za a fita ga motar annaqal, motar da ke ɗaukan mutane da yawa, ta ɗauke su daga birnin Makka ta kai su Madina, ko daga Madina zuwa ko da ko ina dai, tana ɗauke su daga wuri ta mai da su. Yasa ake ce mata sharikatun naqal. To nan Imamu Shafi'i da ya kawo ce babu naqali harakat. Nan abin da ake naqalu, abin da ake ɗaukewa a kai wani wuri shine alhamza, wato haraka, wasalin alhamza. Nanqulu harakatal hamzi ila sakin qabla. Za mu ɗauki wasalin alhamza mu mai da shi zuwa ga harafin da yake ɗaurare kayansa. Ina ba ta mun fahimta. To wake yin wannan? Za mu ga ya ake yi, kuma su ake yi, kuma meye bayani akan shi. To shine qala al-imam Shatibi: wa harrik li warshin kull sakin akhirin sahihin bi shakl al-hamz wa hdhifhu mushila. Imam Shatibi, Allah ya kara masa rahma, yace harrik li warshin, ka motsa ko ka harraka ga Imamu Warshi kulla sakinin. Nan kun ga yayi umumi ne, umumun qabla taqyid. Da mun ɗauki wannan umumin, to wato shi Warshi kenan bai da wani harafi wanda a sakin, da an ce harrik li warshin kulla sakinin. To amma sai zai yi taqyidi. Hada yusammunahu al-umum qabla at-taqyid. Ya amma me ka hanya qayyade, sai ya ce kulla sakinin. Kaga in ka tsaya nan, to kenan in ka ɗauki wannan, Warshi bai da wani harafi sakin kenan, da an ce harraka kulla sakin. To sai ya ce akhirin, amma sakin din ba ko ne ba wanda yake akhir, sakini na akhirin, wato sakin wanda yake na ƙarshen kalma, sakin wanda yake ƙarshen kalma. Sannan kuma sahihin, ya zan sakin ne ingantacce, ba harafin illa ba. An fahimta ko? Wannan sakin din ya zan bayan shi ga sakin ƙarshen kalma, farkon kalma ta biyu ya zama alhamza. Mun fahimta? Kaga da yace sahihin ya fitar da irin su qalu, qalu amanna ko qulu amanna. An fahimta ko? Daga qulu ai ƙarshe sakin ne, amma menene? Harfin illa ne, ba sahih bane. Bai ba ka ce qulu amanna ko qalu qalu amanna, ba zai yi ba. To shi yasa ce ya kayyade ce sahihin, wannan sakin din ya zama sahih. Sannan kuma dole ba a samun bai Imamu Warshu bayan naqalu a cikin kalma ɗaya, sai dai ya zan akhir, ƙarshen kalma ɗauri da masalan farko kalma ta biyu ya zama wato alhamza ce mutaharrika, at-taharruk bil kasri aw bil dhammi aw bil al-fath. To shine ce bi shakli al-hamzi. Ya za mu yi mai naƙalin nan? Ya ce naƙalin za mu yi shakalin ita alhamza ɗin da an ka isko. In fataha gare ta, za ka yi fataha. Misali qad aflaha, ka qad dal sakin ne kuma sahih kuma akhir kalma. Aflaha, kaga mai a gare shi fataha, ka za ka ce qad aflaha, qad aflaha, ka yi bi shakal hamzi. Qad aflaha, ba za ka ce qad aflaha ba ko qad aflaha, sai dai qad aflaha. An fahimta ko? Misali min istabraqu, kaga min as-sakin sahih huwa fi akhir al-kalima, ba ka cewa min istabraq ko min istabraq, sai dai min istabraq bi shakl al-hamzi, irin wasalin da aka alhamza din shi ita za wasalin da ba za ka ɗauka dawo da shi. To tunda ya ce a ɗauko wasali a dawo da shi ga harfin sakin qabla, to me matsayin alhamza? Sai ce wahdhifu mushila. Wahdhifu ay ihdhif alhamzata hala kaunika salikan tariqas sahal. Ka ɗauki hanya wacce ta sauƙaƙawa, za ka shafe alhamza, wato za ka yi ilghayanta idan da ɗai kan babu ita. Ministabraqu, an fahimta ko? Qad aflaha zawata yuklin, misali. An fahimta ko? Imam Warshu bayin naqalu ga harfin illa, amma yana yin naqalu ga mi? Ga harfin lin. Watlu alaihim naba abana adam. Kaga naba abnai adam ne, harfin lin ne, sai ce naba abna adam. Zawata yuklin, zawatai uklin, duk da ire su alli ne yana yi, amma bai ga harfin illa. An fahimta ko?
To sai mu je mu ji abin da shekin malaminmu, ko in ce malamanmu guda biyu, Sheikh Said Lashin da kuma Sheikh Muhammad Khalid Al-Hafiz, suka fassara mana wannan abiyat. Yace ash-sharh, sharhin wannan baiti, yace yuharriku warshun kulla sakinin. Imamu Warshu yana wato yin tahrikin kowane harafi mai ɗauri, bi naqli harakatil hamzati ilayhi, ya ɗauko wasanin alhamza zuwa ga wannan mai ɗaurin, bi shuruɗin thalatha, da sharuɗa guda uku. Al-awwal, sharaɗi na farko, an yakuna al-harfu al-manqulu ilayhi sakina, harafin da wato za a cirato wasanin alhamza zuwa gare zan harafi ne ɗaurari. الثاني أن يكون الساكن آخر الكلمة. Sharaɗi na biyu, harafin nan ɗaurari ya zama ƙarshen kalma ne, ba tsakiyar kalma ba, ba irin su Qur'an ba ko su mas'ula. An fahimta ko? Kaga su wasu kalma ne. Wal hamzatu fi bidayati kalimati taliya, idan alhamza ita ce farkon kalma ta biyu. الثالثة، شرطي na uku, أن يكون الساكن المنقول إليه صحيحا، يذن ساكن ɗin nan da aka yi wato cirato wasu na alhamza zuwa gare ya zama sahih ne, bi Allah ya kuna harfa maddin, kada ya zama harafi ne na madda, wato harafin illa. Sai ma da buga mana misali, yace al-amthila: qad aflaha, ba'da naqal taqulu hakaza, qad aflaha. Kaga gaba ɗaya an yi kansa na alhamza, an kashe ta, babu ita. Min istabraqu, min istabraqu, بعد النقل تكون هكذا، من استبرق. كفؤا أحد، بعد النقل تكون كفءا أحد، كفؤا، كفؤا أحد، كفؤا أحد. كفو بالضم على الفاء قلنا قراءة أنت واتو إمام ورش، رواية إمام ورش. تعالى واتلو، تعالوا أتلو، بعد نقل زكما تعالى واتلو ابني آدم بالحق، ابن آدم، واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. ابن آدم، هكذا أكرم تاشي. الآخرة، الإنسان، بعد النقل تقول الآخرة، الإنسان. هم فهمتون نكو دون الشيء كيسي ونقل. ما ليت فإذا فقد شرط من هذه الشروط الثلاثة، إذا أكل شرط إيه daga cikin sharuɗan nan guda uku, imtana an naqal, sharaɗi na yin naƙalu ya riga ya faɗi, wato an hana a yi naƙal. Nahu alƙur'an. Me yasa ba za mu yi ma alƙur'an naƙal ba? Me saboda me? Saboda ya zo fi kalmatin wahida, wasat kan ja'a as-sakinu ma'a al-hamz fi kalmatin wahida. Qalu amanna, saboda ba za mu yi naƙal ba, mu ce qalu amanna ba. Ja'a as-sakinu ghayru sahih, ja'a as-sakinu ghayru sahih, ay harfu mad. Fihi ayat, fihi ayat, shi ma saboda me? جاء الحرف الذي قبل الهمز متحركا، الحرف الذي قبل الهمز متحركا، الهاء متحركة ba sakina bace. Ga hamza kan farkon kalma, ga ha'un ƙarshen kalma, amma sai zama wannan ha'un mutaharrika ce ba sakina ba. Malati mulahazatun hamma: la yanqulu warshun harakata alhamzati ila mim aljam'i qablaha. Imam Warshu bayan naqal dan ga sharadi ne ya cika, hurrimat alaikum, sakin sahih. Sannan kuma ga bani an alhamza, kamata a ce ha.
Alaikum.
Eh, to.
Alaikum, alaikum ummahatukum.
Alaikum ummahatukum. To bai saboda mai da annahu yadhummu mim aljam'i Wala wa yasiluha, yana yadhamma ga mim dan can in kuma ta ya ce wa min qabli hamzil qat'i silha li warshihim.
Silat.
Kun ga nan ba zai naqal ba, saboda ka'idar shi idan aka sami mimun sakina ta mimul jam'i ba aka samu alhamza yasiluha. An fahimta da ko? Yace laysa hunaka ahad min alqurra'i yanqulu ila mimil jam', babu wanda cikin qurra wanda ke naqal zuwa ga mimul jam'i, walakin warshan fi yanqulu fi wal yahkum ahli al-injil. Saboda me yake naqal ga wal yahkum ahli al-injil? Saboda ba mimul jam'i bace. Yawa, an bayyana ko? Yace li'anna al-mima mima fi'lun majzum, li'anna al-mima mim fi'lin majzum bisukun, mimun ce ta fi'il wanda ke majzum bisukun, ba mimul jam'i bace. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، قورش كنا. ويقول كذلك إلى الميم، هكذا كما هنا النقل جميم ألف لام ميم Hasiban nas, ga Warshu zaka karanta shi haka: alif lam mim hasiban nasu an yutraku. Yace mim ma'a maddil mim sitt harakat aw harakatain, kana da huska guda biyu, ko kai harka biyu ko kai harka huɗu, kamar da ya riga gabata a cikin babul mad wal qasr. Wa in harfu maddan qabla hamza mughayyir yanzu qasr wal madd ma zala a'dala. An fahimta ko? Ka ce alif lam mim hasiban nas, ko kuma alif lam mim hasiban nas. An fahimta ko? To, wannan shine bayanin da malamin muna ko malaman nan suka yi muna akan wannan baitin ɗaya da muka karanta. Sai mu je gaba. Yace wa an hamzatin fil waqfi khulfun wa indahu rawa khalafun fil wasli saktan muqallala. Yace wa an hamzatin fil waqfi khulfun, wato waɗannan abubuwa da aka faɗa cewa Imamu Warshu yana yin naƙalin su, shi ga Imamu Hamza wajen waƙafi khulfun, wato yana da saɓani. Me ya saɓanin shi? An naƙalu, yana yin naƙalu kamar yadda Warshi ke yi, wa adamuhu, yana kuma da adamun naƙal. Kaifa yakunu adamun naqal? Za mu same shi dai bayanin shi. Yace wa indahu, indahu daga huta zamiri yana kuma gawa bai kuma ga Hamza ba, ga Hamza ba ne.
وعنده.
Wa la, laysa inda Khalaf wala inda Hamza wa laysa inda Warshi. Wa indahu ya'udu ila as-sakin as-sahih alladhi yanquluhu Warsh. Wa indahu ay inda as-sakin as-sahih alladhi yanqulu ilayhi Warsh rawa Khalafun. An fahimta ko? Rawa Khalafun fil wasl saktan muqallila. Kuna tare da ni?
نعم.
Ai ya ce wa an Hamza, na muka ce Hamza ya ɗauki Khalaf da Khallad fil waqfi khulfun. Hamza kenan, Khalaf da Khallad daga wannan abin nan, kullu ma yuharriku, kullu ma yanqulu Warshun, yana da saɓani Khalaf da Khallad wajen waqafi. Amma sun ce wa indahu, ai inda ma yanqulu ilayhi Warshun, rawa Khalaf fil wasl. Wanga yana maganar wasl ne, wancan magana ta farko akan waqafi ne. Dan zai sadarwa shi Khalaf ya ke banta, ya bambanta da Khallad kenan. Fil wasli saktan muqaddad, ya samu ƙari sai yana tare da Warshu. Wa harrik li Warshin kull sakin akhirin sahihin bi shakl al hamz wa hadhifu musila. Khalaf na tare da shi, Khallad na tare da shi. An fahimta ko? Dan ya ce wato wa an Hamzatin fil waqfi khulfun, in wajen waƙafi ne to akwai saɓani. To sai ya kawo kuma Khalaf cewa fil wasli yana da ƙari shi.
Sakta.
Yana da saktan muqaddila, yana yin saktu wanda ke wannan saktu wanda ke ɗan kaɗan, wato saktatun latifa bidon tanaffus. Kun fahimci abin da ke niyya na ko? To shine ya ce idan muka bi sharhi, ya ce warada an Hamza ta wajhan. Imam Hamza yana da huska guda biyu. Shine ya ce wa an Hamzatin fil khulfi waqfi khulfun an naqlu wa adamuhu. Yana da naqlu kamar yadda Warshi ke yi, sannan yana da adamun naqal. Yana da huska ta Warshu kuma yana da gairuwa. Yace wajhu thani. Idan muka ce Hamza ana wani yana ɗaukar Khalaf da Khallad, Hamza bi akmalihi. Yace inda waqfi ala al-kalimati allati yanqulu ilayha Warsh. Wannan ba halul wasli ba, halatul waqfi, lokacin da yayi waqafi ga kalmomin nan da Warshi an ka bisa ga sharuɗin da aka faɗa. Idan Hamza ya zo wajen waqafi, bi ma'ana Khalaf wa Khallad, ya da huska guda biyu. Huska ta farko an naqal ka Warsh, yace manaman. An bayyana ko? Ko ya ce man aman, kaga ya naqal ko adamu. Khalaf wannan da Khallad inda alwaqfi fi nahwi al-amthilati al-madhkurati sabiqa. Wancan misalai da ya faɗa, in kana karatu da qira'a Hamza, kana ga dama ka ce qad aflah, ko ka ce qad aflah, ko ka ce qad aflah. An-naqlu wa adamu. Min istabraq, min istabraq, Hamza ne bi akmali wannan inda al-waqf. Mun fahimta ko? Amma shi Hamza yana tare da wa da Warshu game halatul wasli, wanda zai mana bayani yanzu.
Yace wa qaulun nazimi wa indahu rawa khalafan fil wasl saktan muqallila, sabon magana ce. Ay rawa khalafan an Hamza as-sakt ala ma yanqulu ilayhi wa shahat al-wasl bi khilafin. Imam Hamza, wato Imam Khalaf ya rawaito daga Imam Hamza as-saktu akan abun da Warshu yake yin naqalu gare shi halatul wasli bi khilafin. An fahimta ko? Bi khilafin falahu as-saktu wa tarkuhu. Yana da huska ta uku shi Hamza, shi Khalaf kuma daga Hamza din yana da saktu ko rashin sa, wanda Warshi yana da saktu baya da. Saboda kan ka zo kana ta bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minun, kana ga wace bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minun, kaga wannan Khalaf kenan. Amma ga shi kuma Khallad kana ta bismillahir rahmanir rahim qad aflah, kaga Warshu, Khalaf, Khallad duka hada su, wannan huskokin su ne. Amma kace bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minun, wannan Khalaf ne kawai. Kun fahimci abin da ke ne ko? In kace bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minun, wannan Warshi ne kawai. Kun fahimci abin da ke ne ko? To shi ne yace misali kamar faqul qad aflah, faqul aslam, kana cewa faqul aslamtu wajhi lillah fa in aslamu, wannan duk ana magana akan Khalaf dan rawa khalafun fil waqfi fil wasl saktan muqallila, wannan makhtassa bihi Khalaf kenan. Khalaf shi yake bantu da wannan duna Khallad. Abin da yake banta da shi shine wato wannan din yin saktu ala sakin al mafsul shine Khalaf. Yace wa yaskutu fi shay'in wa shay'an wa ba'dhum lada lam lit-ta'rif an hamzatin tala wa shay'in wa shay'an lam yazid wa li nafi'in lada Yunus alana bin naql nuqila. Yace wa yaskutu fi shay'in wa shay'an, wane ne yaskutu? الضمير يعود إلى من؟
خلف.
إيه؟ يعود إلى خلف. يسكت في شيء وشيئا. Bacin yana yin saktu ga akan asakin mafsul, to ga kuma ƙari nan dan shi Warshi Allah yaskutu fi shay'in wa shay'an, to shi yaskutu fi shay'in wa shay'an. Wa ba'dhum ay ba'd ahli al-adai ladalla lit-ta'rif an hamzatin tala allam al-mu'arrafa ala insan al-akhirah suna yin saktu, wato Hamza da kabi akmalihi. Kaga nan wurin ya samu wato Khalaf da Khallad. Khallad ya shigo ga lamun ta'rif. Yace wa shay'in wa shay'an da kuma shay'in wa shay'an. Ka ke ma shi ma Khallad ya shigo ga shay'in wa shay'an. Yace lam yazid, bai ƙara daga haka ba, bai ƙara ba, ya kashe ya tsana wurin.
Bai na kalbi ko dai.
Ba maganar naqal, ya tsaya ne haka nan. Lam yazid, eh, sai ce wani Nafi'i, wasu sabon magana ce. Shi kuma Imamu Nafi da da Yunusin alana, wato alana da da Yunusin, kalmar alana a cikin sura Yunus bin naqali nuqila. Da me yasa ya ce Nafi? Ai shi Warshin mun san asali naqal ya kai. To me yasa ya ce Nafi gaba da? Saboda dan Qalu ne shigo. Dan Qalu baya cikin masu yin naqal, amma nan ya shigo kawai nan cikin suratul Yunus. Alana wa qad asaita qablu, alana wa qad kuntum bihi
الآن وقد عصيت قبل كنت من المفسدين.
Alana qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai kuma ɗayan wa qad kuntum bihi tasta'jilun.
alana
An fahimta ko? Su ne guda biyu ɗin nan. Sai malam ce mana wa yaskutu fi shay'in wa shay'an, ay yaskutu khalafun ala al-ya'i as-sakinati fi lafzi shay wa shay'an waslan, amma Khallad falahu tarku as-sakt fi dhalika. Shi Khallad bai tare da shi. Wa hadha madhhab Abi al-Fath Faris anhuma, wannan yace madhhab ta Abu al-Fath. Wa qawluhu ba'dhum nadallan lit-ta'rif an hamzatin tala wa shay'in wa shay'an, هذا مذهب طاهر بن غلبون. أكم مذهب أبو الفتح فارس شيخ خلاد بايدة سكت وشيء وشيئا. أما قولنا مذهب الطاهر ابن غلبون دق حمزة من روايتيه خلف دخلاد، وهو السكت على لام التعريف التي بعدها همزة نحو الآخرة الأولى الإنسان، وكذلك السكت على شيء وشيئا حيث ما جاءت في القرآن وصلا. وأنا وقنا وصل. Kun fahimci abin da ke nufi ko?
An fahimta?
Na'am.
Yace wal khulasa, yanzu wani zai wato tankaɗe muna maganganun baki ɗaya. Yace awwalan madhhab Khalaf, madhhab Khalaf an Hamza as-saktu ala sakin mafsul, yana yin sakat akan sakin mafsul ne wanda shi kuma Warshi yake naqalu.
Na'am.
Wa harik li Warshin kullu sakin akhirin sahihin bi shakl alhamd wa hadhu mumsila, shine as-sakin mafsul kenan. Waslan ta halin sadarwa. Bi khilafin falahu as-saktu wa tarkuhu, da saɓani, yana iya saktu, yana iya ƙin saktu.
Na'am.
Wannan ta halin wasl kenan.
Na'am.
Dan ka zo ka ce Bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, ba mai karanta wannan in ba Khalaf ba. Kaga baka yi saktu ba, kuma baka yi mi ba, baka yi naqalu ba, halatul wasli. Amma da halatul waqfi dole ka ce qad aflah ko qad aflah. An fahimta ko?
Na'am.
Amma ka ce qad aflaha almu'minun, waye ne wannan?
Warshi.
Warshi. An fahimci wannan ko? To ya ce madhhab Khalaf an Hamza as-saktu ala sakin mafsul waslan bi khilaf, falaw as-saktu wa tarku fi nahwi idhhab anta wa akhuk, idhhab anta wa akhuk. Kaga na farko na ƙin saktu, na biyu na saktu. In arada, in arada, kaga na farko na ƙin saktu, na biyu na saktu. Abdan idha salli, abdan idha salli, misali. Amma jona ko?
Na'am.
Yace amma halatul waqfi, yanzu ana magana ne akan waslu. Madhhabu Khalaf an Hamza as-saktu ala sakin al-mafsul waslan, yana da saɓani ko ya saktu ko ya adamu sakti. Yace amma halin waqafi wa fa inna murtabitatun bi halil wasli, tana da alaka da halatul wasli. Fa idza kunta taqra'u fil wasli bis sakti, in kana yin saktu ne ta halatul wasli, wanda huska ce ɗaya daga cikin huskokinsa, ala sakin mafsul, falaka inda waqfi wajhani, huska biyu gare ka in dai kana yin saktu ne akan as-sakin mafsul halatul wasli ga Khalaf, to kana huska biyu wajen waqafi, an-naqlu was-saktu, an-naqlu was-saktu. Dole ne ko kai naqlu ko kai saktu, an-naqlu was-saktu. Kuna tare da ni?
Na'am.
Su aka ne ka idan kana yin saktu halatul wasli, fa halatul waqfi kana da an-naqlu was-saktu, la ghair, babu wani wannan.
Na'am.
Yace wa idza kunta taqra'u fil wasl bi tarki as-sakti ala as-sakin al-mafsul, in yazan baka yin saktu, wanda huska ce kuma adamu sakti huska ce daga cikin huskokin Imam Khalaf ga karatun Qur'ani ga as-sakin mafsul halatul wasli, falaka inda al-waqfi wajhani, an-naql wa at-tahqiq. Ko kai naqlu ko tahqiq, ba za ka yi ai adamu sakti, ba za ka yi saktu ba. In dai ba ka yin saktu tun farko, to ko ga wakafi ba za ka yi saktu ba, za ka yi naƙal ne ko tahqiqi. Kun kiyaye wannan ko?
Na'am.
Yace amma madhhabu Khalaf fi al wa shay'in wa shay'an, lam ta'rif kenan da shay'in halat al wasli lahu as-saktu qawlan wahida.
Na'am.
Al lit-ta'rif da lam lit-ta'rif an Hamdatin tala da ya ce ko, to al lit-ta'rif da shay'in wa shay'an ga Khalaf kana da saktu gare su qawlan wahidan, babu zabi. Da kaji mutum yana saktu al sakin mafsul, yana saktu akan shay'in wa shay'an, to Khalaf ne qawlan wahidan.
Na'am.
An bayyana ko? Yace nahwi al ard, al insan, al akhirah, shay, inna Allah bi kulli shay'in alim, in tubdu shay'an aw tukhfuhu. An fahimta ko? To wannan shine as-saktu qawlan wahidan, lam lit-ta'rif da kuma shay'in wa shay'an gawa ga halatul wasl ga Imam Khalaf. Wa inda al-waqf ala al-akhirah wa ma mathalaha falahu an-naql was-sakt. Waqafi akan lam lit-ta'rif da makamantanta yana da an-naql was-sakt. An fahimta? Ba mi a gare ga wasu waslu saktu qawlan wahidan, kaga dole ya zama naql saktu, kamar yadda kike can wurin in kana yin saktu halatul wasli, mi a gare ka an-naql was-sakt. Kun fahimci bayanin ko?
Na'am.
To wanga shi ake ce makhtasu bi Khalaf. Wa inda al-waqfi ala shay'in wa shay'an, to ya yake in zai waqafi akan shay'in wa mun ji cewa dai shay'in wa shay'an qawlan wahidan inda al-wasli me ke gare shi? As-saktu.
To wajen waƙafiwa wancan ya magana ya keɓe ma al-akhirah, Allahu lit-ta'rif, al-insan, al-ard, yana da wato as-saktu qawlan wahidan, sannan wajen waƙafi yana da an-naql was-saktu. To ga shay'an wa shay'an bai faɗe su ba, sai ce shay'un wa inda al-waqfi ala shay'in wa shay'an falahu wajhani. An-naqlu, yana yin naqlu, ya ke naqlu haka za shay shay, inna Allaha bi kulli shay shay, ba da da alhamza ba. An bayyana ko? Ko kuma in tubdu shaya, in tubdu shaya, shi an naƙalin da yake wannan huska ta ɗaya kenan. Sai huska ta biyu, al-ibdal ma al-idgham, yayi ibdali tare da idghami. Inna Allaha bi kulli shay shay, ba shay ba, shay, zai ibdali sannan kuma idghami. In tubdu shayya shayya, fuska biyu gare shi ga shay'in wa shay'an inda al-waqfi, shaya shayya, shay shay. An fahimta ko? ثانيا مذهب خلف. Yanzu mun ƙare da mazhabin Khalaf, yanzu za mu shiga mazhabin Khallad. Mun ƙare da makhtassa bihi Khalaf, kuna tare da ni? Sai makhtassa bihi Khallad an Hamza fi sakin al-mafsul, fi sakin al-mafsul, ba a kan lam litarif ba, as-sakin al-mafsul, wanda shi sakin mafsul ma wanda matsayin Khalaf gare shi. Yana da amine ne as-saktu wa adamu. Yawwa, to sai ya ce nahu qad aflaha man amana, halatul wasl tarku as-sakti qawlan wahida. Shi kamar Hafsu yake, bai saktu gami ga as-sakin, ya huta ko ga as-sakin mafsul. Imam Khallad an Hamzata laysa lahu saktun fi as-sakin al-mafsul, yaqra'u kama yaqra'u Hafs. Kun bayyana wannan ko? Wa fi halati al-waqf lahu wajhan. In ko zai waqafi akan as-sakin mafsul yana da wasu biyu: an-naqlu wa tarku an-naql. Gaba da ka biya saktu gare su. An-naqlu wa tarku an-naql shine at-tahqiq. Yace amma wannan akan as-sakin mafsul, kiyaye. Man amana, an fahimta ko? Man amana, naba abnai adama, ga sunan da ire-iren su, min istabraq, qad aflaha, ga sunan ba su da iyaka cikin Qur'ani. An auhayna su ne. Amma lamu ta'rif, ita ko lamu ta'rif, al-akhirah, al-ard, sauransu, al-insan, falahu fi halati al-wasl as-sakt wa tarku as-sakt. Da ya ce wa ba'duhum ladalla min ta'rif an Hamza ta Khallad ya shigo. Yace yana da as-saktu da rashin saktu, kamar yadda Imam Khalaf yake da su ga asakin mafsul, as-saktu wa adamu. To shi ko ga lamu ta'rif yake da shi, yana da as-saktu wa adamu. Walau inda al-waqfi an-naql was-sakt, in zai waqafi kuma yana da naqal da sakt. Idza kunta taqra lahu fi al-wasl bis-sakt, in kana karantawa ga qira'a, wato riwaya Khalaf, qira'a Hamza da saktu halatul wasli ga as-sa'a ga lamu ta'rif. Amma idza kunta taqra lahu fi al-wasl bi tarki, in ko ba kai tun wasu biyu gare yi ne ko rashin yi, to falahu inda al-waqfi an-naql faqat. In dai ba ka yin saktu halatul wasli ga lamun ta'rifi ga Khalladu wajen waƙafi, kawai abin da gare ka naqal kawai. An bayyana ko? Zaka ce wala al-akhirah, wala al-akhirah. In wasu zaka kace wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, min al-ula, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Kana nuhin kana karatu da riwaya Khallad. To in ka zo ka ce wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, bai ka ce min al-ula, baka da wannan, baka yin saktu. Kun bayyana ko? Yace amma shay'in wa shay'an, shi kuma ga Khallad, falahu halatul wasli, falahu fi halatul wasli as-saktu wa tarku as-sakt. Kamar dai wancan kenan lamun ta'rif dan ya ce wa shay'in wa shay'an. Yace falahu halatul wasli as-saktu wa tarku as-sakt, walau 'inda al-waqfi an-naqlu, wajen waqafi naqal kan gare shi. An fahimta ko? Yana naqal da kuma ibdali kai kamar dan uwan shi. Yace shay shaya wal ibdal ma idgham shay shayya, kamar yadda wa yake da su kenan. Sai Khalaf ya yi musharaka da wa Khalladu ga allam da ta'rif da shay'in da shay'an suna tare, amma ga asakin mafsul sun sha bamban, domin shi bai da saktu ga asakin mafsul qawlan wahidan, shi kuma Khalaf yana da asaktu wa adamuhu. Mun fahimci wannan?
Wannan abubuwa ne aka samu ƙari wanda shi Warshu baya cikin su. An dawo yanzu ma'arka ta kuma baina rawiyai Hamza, Khalafun wa Khallad. Kun fahimci wannan ko? Mulahaza, ma da cika wani abun da ya kamata a lura shi nan, yace as-saktu yakunu biduni tanaffusin ala al-harf as-sakin alladhi qabla al-hamz. Wato ana so sakt ɗin nan ya zama ba tare da numfashi ba. Kada ka ce walal, sai ka gama shi da aka ce akhiratu khairun laka min al ule, kana ka ci gaba. As-saktu wato ana nufin sakta latifa biduni tanaffus, ba tare da ka sheda ba. Yace wa qawlun nazimi wa nafi'in lada Yunus alana bin naqli nuqila, ay anna Nafi'an, Imamu Nafi' min riwayatayn, daga riwaya ta guda biyu, wato Qalun da ainihin Warshu, yanqulu harakata al-hamzati allati ba'da al-lam ila al-lam thumma yahdhifu al-hamzata fi kalima. Da asalin shi al'ana ne, al'ana mawdi' sura Yunus, fa yakunu Warshun fi dhalika ala asli. Shi Warsh da ma aka yi dama shi na kalu shi asalin sa. Wa Qalun qad khalafa aslah, ka Qalun bai suka masa naqal tuna ya sa ma asalin sa. In kana karatu da riwaya Qalun, alana zaka ce. In kana karatu da riwaya Warshu, alana zaka ce. Shi Warshu ala aslihi wa Qalun khalafa aslah. An fahimci wannan ko? Sai wa qul adan al-ula bi iskani lamihi wa tanwinuhu bil kasri kasihi dhallala wa adghama baqihim wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum wal bad'u bil asli fuddila liqalun wal Basri wa tuhmaz wawuhu liqalun hala an-naqli bad'an wa mawsila wa tabda bi hamzi al-wasli fi an-naqli kullihi wa in kunta mu'taddan bi'aridihi fala. Yace wa qul adan al-ula, yanzu ya ɗauki wata kalma kuma saboda muhimmancin ta ga wannan babi, yace qul adanil ula wa annahu ahlaka adanil ula. Yace ka ce adanil ula bi iskani lamihi, za iskanin lam din shi al'ula kenan, wa tanwinuhu bil kasri, tanwinin sa adanil ula ko, yace wa adal a asalin shi adan al'ula, yace to wa tanwinuhu bil kasri, tanwini ne ka wade shi da kasara da saurami liltiqa sakinin. Yace su ake karantawa haka adanil ula ce kasihi dhallala ya Sheikh Nafi' an-Na'im, kasihi dhallala Sheikh Nafi' an-Na'im, kasihi dhallala. Su ne kasihi dhallala? Al-kaf liman? Ibn Amir. Kallim kaf lishami ya Sheikh. Ha, kasihi Ibn Amir wane ne dhallala? Ha, كوفيون فقط، ومنهن الكوفي ثاء مثلثة عندهم أساء وكوف مع المكي بالضاء معجمة، يعني الكوفيون الثلاثة مع ابن كثير. Sai mun samu guda biyar, muna da Ibn Amir, muna da kufiyun thalatha tare da wa? Tare da Ibn Kathir. Kaga saura biyu ko suka rage dan saba'a ne, an samu biyar. To biyar ɗin nan suke karanta wa annahu ahlaka adan al-ula. Wannan kasihi dhalla kenan, Ibn Amir ma'a al-kufiyin wa Ibn Kathir. An fahimci wannan ko? To shine yace kasihi dhallala wa adghama baqihim. Su waye ne baqihim? Su ne Nafi da Abu Amr. Wa bin naqli wasluhum, wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum, wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum, haɗe suke. Wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum, wato suna yin naqlu, waslu da kuma farawa. Su ce wa annahu ahlaka adan lula, adan lula kasu yi yace wa adghama, sun yi idgami naqli adan lula, kaga waslu kenan. In za su ce allula ko lula, shine ce wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum, suna yin naqlu ko sun yi waslu ko sun fara. Kana cewa allula, alula, kaga da dudumi aka yi naqlu. Yace wal bad'u bil asli fuddila, amma a fara da asali shi yake. Kana iya cewa wa annahu ahlaka adan lula, allula, alula, lula, kana tashi akan lula kawai.
Yace amma albad'u bil asli fi dhulmi aslu faɗa alhamza ne, shine asli. Kace alula.
Wurin albada'u ke.
Albad'u, wannan magana bad'u yake. Yace li Qaluna, amma ga Qalun, wal Basri, da Imam Abu Amr al Basri, wa tuhmazu wawuhu li Qaluna, tuhmazu wawuhu li Qaluna, wawun ta al'ula za a ɗauki alhamzan nan in kai na ƙalu kamar da ita ga wawun. Wa annahu ahlaka adan lu'la, al-lu'la, lu'la, al'ula, lu'la. An bayyana ko? Shine ya ce wa tuhmazu wawuhu li Qaluna halan naqli, sai kai naqlu bad'an wa mawsila. In ka ce bad'an lu'la ko al'ula, in ka ɗauki cewa wal bar'u bil asli fudila, za ka ce al'ula. In ka ɗauki cewa menene wasluhum wa bin naqli wasluhum wa bad'uhum, in ka ɗauki wannan to za ka ɗauki kawai lu'la kawai. Amma ka ce wal bar'u bil asli fudila, shine faɗin alhamza, sai ka ce al'ula. Wannan Qalun ya ce wa tabda bi hamdil wasli fi naqli kullihi, wa tabda bi hamdil wasli fi naqli kullihi. Idan kai naqli ka fara da hamdul wasli. Wa in kunta mu'taddan bi ardihi fala. In kuma kana ganin kana da mu'arada ga wannan, ya ce ka fara da hamzatul wasli, ka ce alula ko alula. An bayyana ko ga duk wani naqal da kai. Amma wa in kunta mu'taddan bi aridihi, in kana cikin masu ƙirga cewa kai kai mu'aradar wannan cewa dole ba sai an fara da hamza, fala, ba sai ka fara da hamzatul wasli ba, ka ce lula kawai. An bayyana ko?
Wato in kana da ja.
In kana da ja to shikenan, ba sai ka tafi da azama shi da wa in kunta mu'taddan bi abdihi fala. To shi ne malam zai man ƙarin bayani ila yakuna awdah. Yace iqra ayyuhal mukhatab, ya kai wanda ake magana da shi, ka karanta, bi iskani lami ta'rifi, da yamma lamun na ta'rifi dauri, wa kasrin nun tanwin, da yamma nunin ta tanwini kasra, takhallusa min iltiqa'i sakirin, dan tsere cewa daga hado masu sulla guda biyu. Wa annahu ahlaka adan al-ula bi suratul Najm lil marmuz lahum bil kafi wa dha'uhum Ibnu Amir wa Ibn Kathir wal Kufiyyun. Wa qawluhu adghama baqihim, shi wanda ya ba adghama baqihim wa bin naql wasluhum wa bad'uhum, ya ce ai adghama Nafi wa Abu Amr al baqi, yani min al qurra'i sab'a, nun at-tanwin fi al, sun idgamin nun ta tanwini, su ce adal, kaga sun mata da nunun din, su ce adal lula ma'a naqali harakatil hamzati ila lam qablaha, ta ɗauko wasalin alhamza zuwa ga lamun inda ya zo gabanin ta. Thumma hadfu alhamzati fi halati alwasl wal badi, sannan shayi wannan alhamza ta al'ula din, amma da ko halin wasl da halin waqf, a ce adal lula. Illa anna an-nazima, ya ce sai dai shi Imamu Shatibi afada anna al-bad'a bil asli afdal, ya ce fara da asli yafi dacewa. Liqalu daga Qalun wal Basri, ga Imamu Abu Amr al Basri, bi an tuskina lam at-ta'rif, ka daura lamun na ta'rifi, wato haqiqa al-hamza ba'daha, ka tabbatar da alhamza bayan ta, haka za al-ula. Kun fahimci wannan?
Tare da naƙal ba.
Ba tare da naqal ba. Al-ula shine al-bad'u bil asli, in zaka farawa ba ka ce al-ula ba, ka ce al-ula, shine al-bad'u bil asli. Wa qawluhu tuhmazu wawu, wuce da kuma ana yi mawawan alhamza li Qalun halan naql ba da wa musla, ay anna Qaluna yantiqu bi hamzatin sakina ba'da lam at-ta'rif, yana faɗin hamzan sakina ba'da lam at-ta'rif al-madmuma waslan wa bad'a, hakaza adal lu'la aw lu'la, wuce adal lu'la ko tashi akan lu'la, shine bad'an wa musla. Kaga nan musla adal lu'la, bad'an kuma lu'la. Kun fahimta? Qawluhu wa tabda bi hamdil wasl fi an-naql kullihi, wata ka'ida ce ke so ga mana wurin. Yace ya yadhkuru nazimu qa'idatan li kulli qurra, ga dukkan qurra alladhina yaqra'una bi naqli harakati al-hamzati ila lam at-ta'rif, ma su yin naqalin wasalin al-hamza zuwa ga lam at-ta'rif, fa qablaha fa yaqulu inna laka inda al-bad'i bi lam at-ta'rif al-manquli ilayha harakati al-hamza. Ya kai mai karatu, idan za ka fara lam at-ta'rif wanda aka yi naqalin harkar al-hamza ta kana fuska guda biyu, laka wajhan. Na farko, an tabda'a bi hamdil wasli, ka fara hamdul wasli, ka ce alula, ka fara hamdul wasli i'tidalan bil asli, saboda kirgawa asli, wa huwa sukunun lam at-ta'rif qabla naqal, dan asli alamu na ta'rif yana dauri kan ai naqal, naqal ne hana abi shikenan, sai ka ce alula.
Aw an tabda bi lam, ko huska ta biyu, an tabda bi lam at-ta'rif, ka fara lam at-ta'rif ay tidaran bil harka al-a'ida, wato ka kula da, wato ka ƙirga wannan harka din da ta bijiro, ita ka dogara gare ta, allati taharrakat biha lam at-ta'rif ba'da naqal, wanda ita lamun ta'rif ta yi moci da ita, ta samu wasali da ita bayan ayi naqal, sai ka tashi lula kawai. Shine cewa in kunta mu'taddan bi arabihi fala. To shine suka ce lula. Wa annahu ahlaka 'adan lu'la, lu'la, ka tashi akan lu'la, ko ka ce a lu'la. In ka ɗauki huska ta farko i'tilalan bil asli, ka ce a lu'la. In ka ɗauki na biyu ɗin ka i'tilalan bil harakati al 'arida, sai ka ce lu'la. Kun gane wannan ko?
Eh.
Sai ce fata kunu madahib al-qurra'i fi kalimati 'ada al-ula, 'ada lil-ula ala an-nahwi at-tali. Awwalan yaqra Warsh wa Abu Amr inda al-wasl hakaza 'ada al-ula. Kada ka da riwaya Warshu da qira'a Susi, riwaya Susi qira'a Abu Amr, ko kuma a riwaya Susi, a riwaya Aduri Abi Amr daga Abu Amr, to haka za ka karanta. Wannan qurra din guda uku haka suke karanta annahu ahlaka 'ada lula. Walahu ma inda alwaqfi wajhan, to sai a ce wajen waqafi wanga wasli kenan suna fuska biyu. Albadu bi hamzatil wasli, kace alula, alula, ko kuma lula, gawa ga Abu Amr al-Basri dawa da Warshu. Kun fahimci wannan ko? Wani Abi Amr wajhun thalith, shi ko Abu Amr ya da huska ta uku, wa huwa al-bad'u bi asli kalma, farawa da asalin kalma. Menene fara? Zai ce al'ula, wanda shi Imam Shafi ya ce wal bad'u bil asli fadila. Shi a huska ta uku gawa ga Abu Amr, al'ula. Sai Qalun, mun gama yanzu da Abu Amr da Warshu, sai mu ɗauki Qalun. Kaga ya gama shi yana da tashi huska da bai, shi yasa ake bance shi, ya ce wato mazuwa wa wudi Qaluna.
Eh.
Eh.
Ƙwarai.
To bada'an wa musla ko hada naqali bada'an wa musla. Yace walahu inda al-waqfi thalathatu awjuh. Qalun halat al-wasl yarwi hakaza wa annahu ahlaka 'adan lu'la. In ka lura shi dai haka, shi kadai haka. To sai wajen waƙafinsa yana da fuska uku. Yana fara alhamza, ya ce wa annahu ahlaka 'adan lu'la, wajen wasl kenan. Inda الوقف له ثلاثة أوجه: البدء بهمزة الوصل لؤلا، إن زي fara da alhamzatul wasl wajen in yayi waƙafi kenan. Yanzu zai tashi, yayi waƙafi, yana so tashi a kalma, zai tashi da hamzatul wasl alula. Kun fahimta ko? Wajen waƙafi in zai tashi, zai tashi da alhamza, ko kuma albadu bi lam ta'rif lu'la, ko kuma albadu bi asli kalima wa huwa al-afdal al-ula.
بغير همزة.
Duba kamar kowa.
بغير تهميز.
Eh, ba tare da ya yi naƙal ba, sai ce al'ula. Wannan suna sukuki guda uku gawa ga Imam Qalun. Sai kun raka za sosai da wata rana ya mazo matan ba a ce ka ruwa aujo al'ula inda al-qurra as-sab'a. Sai Ibnu Kathir ibn Amir lahum wajhun wahidun waslan wa ibtida'a. Ibnu Kathir da Ibnu Amir wa an ka ce yanzu kenan?
قالوا ابن كثير.
Ai kasihi dhallala ne. Kasihi dhallala, an cire kufiyuna thalatha.
An cire Kufiyu.
Yawwa, yace to Ibnu Kathir da Ibnu Amir suna da huska ɗaya, waslan wa ibtida'an, halin waslu da kuma farawa. Hakaza adal ula, adanil ula, wa fil ibtida al ula, adanil ula, wa fil ibtida si al ula. Kuma janna ko wannan gawa ga Ibnu Kathir da Ibnu Amir. Wa yajuzu li kulli qurra, su kan dukan qurra wajhani, suna da fuska guda biyu inda albadi bi kalmatil ism. Ya ajiye ga magana ya ɗauko wata, tunda shi ma lamu ta'rif ne. Yace dukkan qurra suna da fuska biyu wajen kalmatul ism. Bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman. Al-awwal an tabda bi hamzatil wasl hakaza, kace al-ismu al-fusuq, ko kace lismu al-fusuq, ko al-ismu al-fusuq, dukkan qurra. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، الاسم الفسوق بعد الإيمان، الاسم الفسوق بعد الإيمان، لكل القراء.
Ko ka tashi alismu ko ka tashi lismu fusuku, ka shahi wa'annan. Yace an tabda bi hamzatul wasl hakaza lismu. الثاني أن تبدأ بلام التعريف الاسم بدون همزة الوصل. An bayyana ko? Yawwa. Na farko alismu, na biyu lismu. Yace sai baitin mu na ƙarshe cewa naqulu ridan an nafi'in wa kitabiyah bil iskani an warshin asahhu taqabbula. Naqlu ridan fa arsilhu ma'i rid'an yusaddiquni. To nan wurin ga Imamu Warshu za ka yi naƙalin wato a haraka ta alhamza ta koma gami ga dalin, ka ce fa arsilhu ma'i ridan, ridan shi ne ce naƙalu ridan annabi. Shi Warshu zai naƙalin harka ɗin ta koma ga dalin nan da ba kamar da shi Abu Ja'far ke karanta wa naƙalu. Shi Abu Ja'far ne zai karanta fa arsilu ma'i rida yusaddiquni, ba ridan ba. Zai naƙalin tanwini amma kuma sai ya bar shi alif, maimakon mai da shi tanwini. Wannan ga ƙira Abu Ja'far al-Madani. Amma shi nan Warshu yana yin naƙalin wannan harka ɗin tanwini ya mai da ita ga dalin. Harka gaba ɗaya guda biyu ɗin harkata da su zai naƙalin su. An fahimta ko? To shine ya ce wa naqalu ridan an Nafi'in wa kitabiyya. Yan wato Imamu Nafi' yana yin naƙalin kalmar ridan da kuma kitabiya. Kalmar kitabiya ta kuma bil iskani an Warshi, idan aka yi daurin ta ga Warshi asahu taqabbula, shi yafi dacewa. Wato ga Warshi kana aka ce fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni, shi asahu taqabbula. Akwai huska ta biyu, shi ne yin naƙal ɗin. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanant. An fahimta? Su ne ke so ya kawo nan wurin. Yace qara'a Nafi' bi naqli harakati al-hamzati ila al-dal sakinati wa hadfi al-hamza fa arsilhu ma'i li an yusaddiquni fa yaqra ridan yusaddiquni. Wa qara'a al-baquna bi tahqiq al-hamza ay bi adami an-naqli illa hamza inda al-waqfi. Sauran qurra'u sun karanta da tahqiq al-hamza ba tare da naqli ba, sai hamza wajen waqafi. Shi ma Imam Hamza ya zo wajen waqafi to zai tsaya fa arsilhu ma'i rida, haka zai karanta shi Imam Hamza. An fahimci wannan ko? Wa qawlu wa kitabiyah bil iskani an Warshin. Kalmar kitabiya, iqra'u kitabiya, ga Warshu ana karanta shi bil iskan, ay warada an Warshin wajhani, fuska biyu ce fi lafzi kitabiya inni fi suratul Haqa. Al-awwal ibqa'u kitabiya sakina, a tabbatar da hawan ta kitabiya daurara bidun naql, ba tare da an naql ba, bidun naql harakati hamza ilayha, wa hadha huwa al-asah, shine yafi zama ingantacce. الثاني تحريك الهاء بالكسر بعد نقل حركة الهمزة إلى كتابي هني. An bayyana ko? Wa hadhani alwajhani halata wasl kalimati kitabi. Amma wannan da sharadi sai in ka wasl dan aya ce. In ka waslu ne za ka yi wannan bima ba da in baka waslu da ma wannan daurin hawa kawai za ka yi kitabiya. An bayyana ko? Wa idza qara'ta ila maliya halaka anni sultaniya. In ka karanta maliya halaka, kaga hawan ga za ka idgami ko? To fa yata'ayyanu ma yali. Awwalan idza qara'ta bi adami an-naqli. In ka karanta dan shi a farko, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, in ka karanta shi bi adamin naqli, ka ce kitabiya inni, ai bi sukunin ha, wajaba izharu maliya halaka. Wajibi ne ka izharin maliya halaka, ba idgami za ka yi ba in dai baka yi naqalu can ba. Ka ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanant. Ka izhari, ba ka yi abin nan, ba ka yi naqal ba. An fahimta? To in ka zo ga wanga ma aghna anni maliya halaka anni, za ka yi izhari, za ka yi sakat ne kawai, ba za ka yi idgami maliya halaka anni. In kana cikin masu ƙaƙƙen na can wurin, to nan kuma za ka yi zahari, za ka yi tare da saktu. Shine ce idza kunta taqra bi adamin naql fi kitabi ila inni bi sukuninha wajaba izharuha ma li halaka bi sakti latifa alaiha bin tanaffus. Za ka yi sakat ne kawai a nan wurin ba tare da ka sheda ba.
ثانيا na biyu, idza qara'ta harakata alhamzati, idza naqalta harakata alhamzati ila ha kitabi yahinni kenan, wajaba idgham ma li halaka shikenan. In ka karanta fa yaqulu ha muqra'u kitabi yahinni misali, to in ka zo nan ma aghna anni maliya halaka anni, halaka anni, ba za ka yi saktun ba, kan tsaye da gami za ka yi ƙaunar wahida. Kun fahimci ne bayani yake? In ka yi naƙalu ga wancan na farko, ga na biyu za ka yi idgami ƙaunar wahida. In ka ƙe naƙalu ga wancan na farko, ga wannan na biyu za ka yi mi? Za ka yi wato izhari, amma tare da saktu tsakanin ha'un da ha'un. An fahimci wannan ko? Allah ya samu dace. Wannan da shine ƙarshen wannan babi na harkatin hamzi ila sakin qabla. Muna ganin ne kamata mu tsaya, sai sati na gaba mu je babi na gaba. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya amfana da al'umma shi. Abin da kuma kai kuskure, Allah shi ya fi mana daga wuri na wurin shaitan. Wa subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila darsina akhar insha Allah.